Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Alhamis, 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1445, wanda ya daidai da ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin lantarki ba domin ba abu ne da za ta iya ɗorewa a kansa ba. Ministan makamashi Adebayo Adelabu shine ya bayyana haka yayin taron manema labarai da sauran hukumomin da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa. Ministan gona a Najeriya Abubakar Kyari ya ce sun shirya tsaf domin fitar da tan 42,000 na hatsi don rabawa 'yan Najeriya kuma kyauta. Ya bayyana haka ne a Abuja, wanda ya ce sun ɗauki matakin haka ne domin ganin yadda ake ci gaba da samun hauhawar farashin kayan masarufi a ƙasar. 'Yan majalisar wakilai ta tarayya 60 ne suka amince da sabon ƙudirin sauya tsarin tafiyar da mulkin Najeriya na shugaban ƙasa da Prime Minister. Wale Raji, ɗan majalisa daga jihar Legas, shi ne ya gabatar da ƙudirin, wanda ya samu goyon bayan sauran 'yan majalisar a zaman da aka gudanar. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta kashe naira miliyan wato naira biliyan 5 don tallafawa 'yan jihar. Daga cikin ayyukan da za a yi da kuɗin akwai raba kayan abinci da kuma tallafawa ma'aikata da ɗalibai a jihar domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar gano wani haramtaccen kamfani da ake ƙera makamai a jihar Filato. Hakan na ƙunshi cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Operation Safe Haven da ya fitar ranar Laraba, ya ce an gano bindigu da wato ƙira daban-daban a haramtaccen kamfanin. Jami'an 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja sun samu nasarar kama wasu 'yan bindiga tare da kwato makamai da kuɗi naira miliyan 9. Kwamishinan 'yan sanda na Abuja shine ya holan mutanen a ranar Laraba, ya ce waɗanda aka kama suna daga cikin waɗanda suke nema ruwa a jallo. Duka duka takaitattun labaran kenan wanda Abubakar Murtala Ibrahim na karanto. Nake cewa mu ne lafiya.